A nan kuma, tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa babu wata haɗakar 'yan siyasa da za ta iya sauke Shugaba Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen shekarar 2027. Matsayar Shekarau na zuwa ne jim kaɗan bayan wasu manyan 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour Peter Obi, suka soki matsayar gwamnatin tarayya game da rikicin siyasa a jihar Rivers a wani taron manema labarai da suka gudanar a Abuja. A wata sanarwa da Dr. Sule Ya'u Sule ya fitar a madadin Shekarau, ya jaddada cewa saɓanin abin da wasu ke hasashe, wannan haɗaka kawai wata tarayya ce ta masu niyyar tsayawa takarar shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, kuma babu wanda daga cikin jagororin wannan haɗaka da ya tuntuɓi shugabancin jam'iyyarsa. Sanatan ya bayyana haɗakar a matsayin wata haɗin gwiwa ta wasu gungun mutane kawai, yana mai cewa ko da suna da manyan sunaye, hakan ba ya nufin sun haɗe wuri guda domin zama jam'iyya guda.